Gashi zuwa ga Abdullahi dan Mas'udi yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la hasada illa fi sinatayn.
لا حسد إلا في اثنتين.
Babu hasada, ma'ana hasada annan ita ce ake cewa gibda, shine kishi da munafasa. Wato ba a yi sai a cikin abubuwa guda biyu.
رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق.
Yace mutumin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya ba shi dukiya, fasallaqahu ala halakatihi fil haqqi, Ubangiji sai ya ɗora shi akan wato tafiyar da wannan zuciyar fil haqqi a cikin lamari na gaskiya, shine inda shari'a ta yarda da shi, ya zama yana sarrafar da dukiyan nan. To wanda Allah ba wannan, to wannan ana yin kishi a cikin sha'aninsa, ana yin tsananin kai munafasa, shi ake cewa gibda a cikin sha'aninsa. Yawa, ba wai kai burin tafiyar da abin da yake wajensa ba, a'a, kai ma kai burin cewa kai burin ka sami irin wannan martaba, kai ma Allah ya baka dukiya ka sarrafar da ita a cikin fi wajhil haqqi. Na'am.
ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها.
Da kuma mutumin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba shi hikima, shine kamar da Imam Shafi'i ya faɗa yake cewa hikima a nan shine Alƙur'ani ko kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda Ubangiji Allah ya ba shi haka, wa huwa yaqdi biha, ya zama yana yin hukunci da wannan hikimar da Allah ya bashi, wa yu'allimuha, kuma yana sanar da ita, yana aiki da ita, yana sanar da ita. To shi ma wannan ana yin akwai hasada a cikin wannan. Yawa, ita gibda ɗin nan sai kai kishi, kai burin cewa ina ma kai ne a cikin wannan halin, kai ma kake yin wannan. Kaga nan wajen maganar da yake cewa fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, kaga ya fitar da wato badda inda ake sarrafar da dukiya a cikin almubazzaranci. Wannan ba za a damu da wannan ba, kakka kishi gurin wannan. Duk mutum Allah ya ba shi dukiya sai ya zama yana almubazzaranci da ita, wannan ya zama bashi da amfani kenan. Shi almubazzaranci shine a dinga ciyar da dukiya ta inda Allah bai yarda ba. Yanzu Allah takadiri mutum yana da dukiya sai kuma ya dinga ba wa mata wanda ba su kamata ba, mata yi irin saboda wata lalata, kaga wannan almubazzaranci ne. Ko kuma ya dinga sarrafar da dukiyarsa a inda wato ko za a samu gaba ga musulunci, ko kuma inda za a samu gaba ko a cikin musulunci, ko kuma abin da za a haɗa kai tsakanin ƴan uwa, a haɗa gaba tsakanin ƴan uwa, ko inda zumunci zai rabu, mutum ya zama ya ba da dukiyarsa gurin irin wannan. Ko kuma wani wasa wanda Allah bai yarda da shi ba, wasan da Allah bai yarda da shi ba, mutum ya ba da dukiyarsa gurin nan. Yawa, to kaga duk wannan almubazzaranci ne. Na'am, ita dukiya an fi so ka ciyar da ita a inda Allah ya yarda. Yawwa, shine can babin da yake cewa infaqul mali fi haqqihi. Na'am, muje.
باب الرياء في الصدقة.
Yace babi kenan, shi kuma wannan babi zai magana akan sha'anin riya, yin riya a cikin sadaka.
لقوله تعالى:
Saboda faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، إلى قوله الكافرين.
na'am. Faɗin Allah da yake cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tubdilu sadaqatukum, kada ku ɓata sadakokinku wa'anda kuka yi, kada ku ɓata su bilmanni, ta hanyar yin gori. Wanda zaka bawa abu ko ka bashi ko kuma zaka bashi ya zama sai da kai ma gori tukunna, ba mu muke ma kaza ba, ba mu muke ma kaza ba, kaza da kaza da kaza. Ko kuma ka bashi a sirrin ka zo kana gaya mutane, ai wani mu muke ma kaza, inda ba don mu ba kaza. To wannan ba ka ɓata sadaka gabaki ɗaya. Wala aba, ko kuma a'a ta hanyar cutarwa, shi wanda zaka bawa abin sai ka cutar da shi ta hanyar cutarwar yana fuskoki da yawa, ta hanyar ko ka tona masa asiri yadda zai ji kunya, ko kuma makamancin haka. Na'am, har na'am.
إلى قوله الكافرين.
Haƙi zuwa faɗinsa da yake cewa alkafirina ya la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha, shi ne ke cewa kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, Wala yu'minu billahi. Sai ce fa masaluhu ka masali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilu fatarakahu salda. Yayi ce fa masaluhu, na'am, muje. Kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, sai ce kamar kwatancin wanda yake ciyar da dukiyarsa ne ri'a'an nasi dan riya. Yawa, shi wanda yake bata, yake yin sarakoki amma kuma yake yin gori ko yake cutarwa a ciki. Shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kamar wannan ne da yake ciyar da dukiyarsa ri'a'an nasi. Na'am, shi kuma wanda yake yin saraka ta hanyar yin riya, kaga shi ma wannan ya ɓata sadakarsa. Ne kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. Sai ce fa masalahu, kwatancin sa ka masal safwanin alaihi turabun, kamar irin kwatancin wato irin dutsen nan ne, irin dutsen fa alaihi turabun, ga wato ƙasa turbaya a kansa, fa asabahu wabilun, sai mamakon ruwa ya zo ya bugi wannan dutsen, fatarakahu salda, sai ya bi dutsen babu komai. Yawwa, to haka wanda yake yin riya a cikin sarakarsa ko kuma a cikin ayyukansa na alheri zai zamo ba shi da iko akan komai, zai tashi ga abin yayi amma kamar bai ba, babu. Na'am.
إلى قوله الكافرين.
Na'am.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما: سلدا.
Ya ce Abdullahi dan Abbasin yake cewa saldan can da yake faɗa, ai laisa alaihi shay'un, babu komai a kansa.
وقال عكرمة:
Ikrimatu yake cewa can da yake cewa fa asabahu wabilun fatarakahu salda, ma'anar wabilun shine matsarun shadidun, irin mamakon ruwan nan.
وابل مطر شديد، والطل الندى.
Shi kuma aqallu fa illam, ya ce fa illam yusifu wabilun ko fa qallun, yawa shine ruwa haka dan kaɗan haka, ya ce hafifin ruwa shine ɗallu kenan.
باب
Yace hada babun.
لا يقبل الله صدقة من غلول ولا يقبل إلا من كسب طيب.
Yace to kaga wannan babi da muka yi a baya ga baki ɗaya babu wani hadisi da ya kawo a ciki, ya isu da ayoyin da ya ishara da suna Alƙur'ani cewa dai wato a kiyayi yin riya a cikin saraka. Mutum ya kiyayi yin riya, duk abin da za ka yi ya nufi an nufi zatin Allah da shi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, duk wanda ya riya to shi ma Allah zai masa haka a ran tashin alkiyama. Yawwa, yana daga cikin farkon wanda za a fara yi wa hisabi a ran tashin alkiyama sarkin ciyarwa, wanda zai ciyar zai ciyar, a zo da shi a ran tashin alkiyama a ce kayi ciyar, ka ce ya Ubangiji ya na yi, sai a ce to ai kayi ne dan a ce kayi, to kuma wa ƙarƙila an faɗa ɗin, sai a jefa mutum kuma cikin wuta. Saboda haka mutum sai ya kiyaye. Na'am.
نعم.
Babun hadha babun la yaqbalu Allahu sadaqatan min gululin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya karɓar sadaka, sadakar da ya zamo an yi da gululi a ciki. Yawwa, shi gululi wato shine wato mutum ya ɓoye wani abu a cikin ganima, a cikin kayan ganima tun kafin a zo a yi rabo. Shi ne ce yake cewa ma kana lin nabiyyi an yagulul wa man yagulul ya'ti bima galla yawmal qiyamah wala yaqbalu illa min kasabin tayyibin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma baya karɓar sadaka
إلا من كسب طيب.
sai daga tsururi wanda yake tsatsarkan tsururi. To daga nan ne idan aka yi sadaka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake karɓar wannan sadaka. Shine can a cikin hadisin Abu Huraira ko na ruwayar Muslim yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, duk abin da zaka ba wa Allah ya zamo to shi ma wannan mai tsarki ne. Na'am.
بقوله قول معروف ومغفرة خير من
Saboda faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa qaulun ma'rufun wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Yace kyakkyawan faɗi, ka gaya wa mutum faɗi wanda yake kyakkyawan faɗi da kuma yafiya, Yace ita ce mafi alheri daga saraka, ka ba da saraka ya tabahu ha'aza, da ka ba kuma su cutarwa ta biyo baya. Nan wallahu ganiyun halimun. Na'am.
باب الصدقة من كسب طيب.
Babi kenan yin saraka daga tsururi wanda yake tsarkakkan tsururi. Na mutum zai ba da saraka ya zama an same shi ne ta hanya wanda yake tsarkakakkiya, inda shi ba da saraka kamar ka ba wa Allah ajiya ne. Manzal ladzi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifuhu lahu. Yawa kamar rance ka ba wa Allah, Allah kuma daga baya zai biya ka. To ka ɗauko ka ba wa Allah abin da zai zama wanda yake ba mai tsarki ba ne. In za ka ba wa Allah abu, ka ba wa abu wanda yake mai tsarki. Yawa shi yasa ya ce wala tayammumul khabisa minhu tunfiquna. Na'am.
لقوله ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار.
Saboda faɗin Allah da yake cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati. Yawa Ubangiji yana shafa riba, albarka Allah yana shafe ta daga cikin riba, wa yurbi sadaqati. Ita kuma sadaka, sadakoki Ubangiji yana wato ɗaga ta ya zama ta yawa. Yawa wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asimin.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة
Haka saboda faɗin Allah da yake cewa innal ladina amanu, haƙiƙa wannan da suka yi imani da Allah suka ba da gaskiya, wa amilus salihati suka yi aiki nagari, wa aqamus salata suka tsaye da sallah, wa atuz zakata suka ba da zakka, lahum ajruhum, sakamakon su ya tabbata gare su inda rabbihim, gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
هم يحزنون.
Na'am.
حدثنا عبد الله بن منير سمع أبا النضر حدثنا عبد الرحمن هو ابن عبد الله بن دينار عن أبيه عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب.
Na'am, kaga ita wannan ayar da ya kawo wato ta nuna cewa wato ita riba Ubangiji tabaraka wa ta'ala shafe ta yake yi, albarka ba ta shiga cikinta. Kuma shi ya nuna cewa ita sadaka wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala take, Ubangiji yake karɓa, ba ta zamowa daga cikin abin da Allah ya shafe masa albarka. Kaga a nan ayar kamar ya nuna yin sadaka daga riba wannan abu ne wanda yake ba kasabi ba ɗayyibin, ya zo muka ciwo riba, ka ciwo riba, ka wawuro riba, sai kuma ka zo ka yi ta sadaka da shi. To kaga wannan ba abu ne wanda yake ɗayyibin ba. Yawwa, Allah ba zai karɓi wannan ba. Na'am, shi yasa sai nan ya kawo hadisin shehin sa Abdullahi bin Munirin, ya ɗaga shi zuwa ga Abu Salihin As-Sammani, shi kuma daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tasaddaqa bi adali tamratin min kasbin tayyibin, duk wanda ya saraka da koda kimar kwatancin dabino ne daga kasabi wanda yake tsarkakakken kasabi. No.
ولا يقبل الله إلا الطيب.
Ya ce daman kuma Ubangiji baya karɓar abu illa tayyiba sai mai tsarki, don shi Allah mai tsarki ne, abin da yake karɓa ma mai tsarki ne. Wa inna Allah
وإن الله يتقبلها بيمينه.
ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya taƙabbaluha, yana karɓar ita wannan sarakar idan mutum ya bayar biya minihi, yake cewa da damansa, nan ista'ara ne. Yawwa, ka kuma a cikin hadisin, wato a cikin hadisin Bazaru ne, ita kuma abin da yake cewa ya talaka har rahmanu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ar-rahmani shi yake karɓar abin yayin da ka zo zaka ba da sadaka. Na'am.
نعم. ثم يربيها لصاحبه كما يربي أحدكم فلوه.
Yake cewa sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yurabbiha, wato yake dadar, ma'ana yake ninninka sakamakon ita wannan sadakar da mutum ya bayar, kamar yadda mutum yake wato ya ce mutum wato yake renar da wato ɗan dukushinsa, shine dukushin raƙuminsa, kai ta wannan ɗinsa har ya girma. Haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ci, yake sa wannan sadaka take ci gaba, take daɗuwa.
مثل الجبل.
Ya ce har sai ta zama yadda ka san dutse, irin ƙaton tsaunin nan.
تابعه سليمان بن دينار.
Shi sa wato kaga a can a ruwayar Tirmizi, hadisin Tirmizi, ruwayar Qasim bin Muhammad, shi yake cewa hatta annal luqmata la tasiru misla uhudin, sai ya zama koda kamar loma ɗaya ne mutum ya bayar, to wannan loma a gurin Allah tana ci gaba sai ta zama uwa dutsen Uhudu saboda girmanta. Na'am.
تابعه سليمان عن ابن دينار.
Yake to Suleiman ya ba Abdurrahmani cikin wannan hadisin kurin karɓar hadisin daga Ibn Dinari, shine Abdullahi.
وقال ورقاء عن ابن دينار
Shi kuma Warqa'u dan Umara yake daga Ibn Dinarin ya ce
عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه.
ya ce shi kuma ya ce daga Sa'id ibn Yasarin daga Abu Huraira annan Nabi sallallahu alaihi wasallama.
ورواه مسلم بن أبي مريم وزيد بن أسلم وسهيل عن أبي صالح.
Yau ya ce haka nan Muslimu dan Abi Maryama da Zaidu dan Aslama da Suhailu duk sun karɓi hadisin guru Abu Salihin, a shi kuma daga Abu Huraira annan Nabi sallallahu alaihi wasallama.
عن أبي هريرة
Kaga hadisin yana da mutaba'a kenan ta wajen hanyoyi uku kenan inda aka karɓi ita ruwayar. Na'am.
باب فضل الصدقة من كسب.
Yake cewa babi kenan wato fadalar yin sadaka, mutum ya yi sadaka ƙablar raddi tun kafin a zo lokacin da za a dinga juyar da sadakar, ya zama kuma ba za a karɓi sadakar ba.
باب فضل الصدقة من كسب.
Na'am, nan kuma ƙablar raddi ya ce mu.
Kuma ya ce babu باب فضل الصدقة من كسب iyakacin sa kenan.
To mu je.
باب الصدقة قبل الرد.
Na'am, babi kenan yin sadaka ƙablar raddi tun kafin kuma lokacin da za a zo a dinga juyar da sadakar, ya zama ba za a karɓi sadakar ba. Mu je.
Karɓar Allah ko kuma mutane, karɓar Allah ko kuma karɓar mutane.
Eh? Zai bayani a ciki yanzu lokacin da zai zamo za a ba da sadakar kuma ba mai buƙatar sadakar. Yawwa, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya ba da labari akwai lokacin da zai zo mutum ya fito da sadakar sai zai ba da ita, to kuma mutum ya ce da jiya ka zo da na karɓa, yau ban da buƙatar ta. Zai yi bayani a ciki wanda wasu malaman kuma suna ganin wannan wato kamar yana abin da ake zaburarwa a kansa gaggawa fitar da sadaka.
حدثنا آدم
A cikin wannan hadisi akwai cewa in ka nufin zaka ba da sadaka to ai gaggawa fitar da ita. Na'am.
حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا معمر بن خالد قال سمعت حارثة بن وهب قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول.
Yake cewa hadisin Imam Bukhari ya karɓi hadisin gurin Adam bin Abi Iyasin ko wanda yake albasariyu, shi kuma ya ɗaga shi zuwa ga Harisatu bin Wahabi, babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wanda shi wannan Harisatu ɗin nan sun ce ɗan uwan Abdullahi bin Umar ne, amma li ummihi wajen ɓangaren mahaifiyarsa.
النبي صلى الله عليه وسلم
Na'am, yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuli yana cewa
صدقوا فإنه يأتي عليكم زمان يمشي الرجل بصدقته فلا يجد من يقبلها.
ku yi sadaka. Yace tasaddaqu, manzo Allah ya ce tasaddaqu, ku yi sadaka, domin haƙiƙa wani zamani zai zo muku, mutum zai dinga tafiya da sadakarsa ba zai samu wanda zai karɓi ta wannan sadakar ba.
يقول الرجل لو جئت بها بالأمس لقبلتها فأما اليوم فلا حاجة لي بها.
Ya ce shi mutumin da za a bayi sadaka zai ci lauli ta biha bil amsi, ina ma jiya ka kawo mun, jiya ne nake da buƙata da na karɓa. Yawwa, fa ammal yawma fala hajata li biha, amma yau bana buƙatar sadakarka.
حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يكثر فيكم المال فيفيد حتى يهم رب المال من يقبل صدقته.
Daga Abu Huraira daga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa la taqumu sa'atu, sa'ar alkiyama ba za ta tashi ba hatta ya kusura fikumul malu, har sai dukiya ta yawaita a cikin ku.
Fayafiza ya zama dukiyan nan ta kwaranya. Hatta mi?
نعم. حتى يهم رب المال من يقبل صدقته.
Yake cewa hashi wanda yake ma'abucin dukiya ya zama abin da yake gabansa, abin da ya dame shi, manya qabal sadaqatuhu, shine wanda zai karɓi sadakar tasa.
وحتى يعرضه فيقول الذي يعرضه عليه لا أرب لي.
Yace hatta har ya bijirwa da wani dukiyarsa, shi wanda ya bijirar masa da dukiyar tasa sai ya ce la araba li fihi, ni ban da buƙata a cikin dukiyar. Yawwa, to shi wannan wasu daga cikin su malamai kamar da ya zo Ibn Hajar ya faɗa, ya ce wannan zai zamo ne a ƙurbus sa'ati. Yawwa, dan daga cikin malamai ina tun Ibn Tini ne shi cewa ya ce wannan zai zamo ne ma bayan bayyana Annabi Isa. To akwai kuma daga cikin malamai wanda suka ce ma wannan an yi shi a lokacin baya, yawwa, lokacin hulafawa an yi haka ɗin, lokacin da wato aka yi buɗe-buɗe na musulunci, ya zama an tara jiziyoyi ga sadakoki har an rasa yadda za a yi da su. Allah ya buɗa wa musulmi, ya yi musu fatahi. Yawa, to amma Allahu alam. Na'am.
حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا أبو عاصم النبيل أخبرنا سعدان بن بشير حدثنا أبو مجاهد حدثنا محب بن خليفة الطائي قال سمعت عدي بن حاتم رضي الله عنه يقول: كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاءه رجلان، أحدهما يشكو الأكلة والآخر يشكو قطع السبيل.
Yake na'am, ya ce to ya karɓi hadisin daga Abdullahi bin Muhammad, ya ɗaga shi zuwa ga Adi bin Hatimi. Yawa, wanda shi Adi bin Hatimin, wato shi baban nasa shine mashahurin nan da ake kafa misali da shi gurin sha'anin baiwa, shine Hatim Ba'i. To shi Adiyu din ba ɗansa ne, Allah ya azurta shi da musulunci kuma ya zo ya musulunta. Yawa, ya musulunta an ce shekara ta 9 da hijira ya musulunta ko 10. Daga nan kuma bayan shekara 2 kuma ya wafati. Kaga zamansa da shugaba sallallahu alaihi wasallam ɗan lokaci ne kaɗan. Eh, amma kuma gashi ya samu daraja. Yawa, shi zama da shugaba sallallahu alaihi wasallam ba kamar zama da kowa ba ne. Yawa, wanda ya zauna da shugaba sallallahu alaihi wasallam ko da minti 1 ne ko minti 2, yana mai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma, to kuma babu wani wanda zai zo ya fi shi. Da za ka yi shekara miliyan so miliyan ala takadiri kana bauta, ba za ka kai shi daraja ba, so da albarkacin subar manzon Allah da shi yasa sahabban manzon Allah ba za a kamo su ba. Yawa, yanzu Abu Tufaili wanda shine akhir sahabatu mautan, shine na ƙarshen mutuwa cikin sahabbai. Kaga haka yake ga Ibnu Abbas, yake cewa ya ga manzon Allah. Ibnu Abbas ya ce ya ka gan shi? Ya ce ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a ranar da aka yi hajjatul wada'i. Manzo Allah yana kan wannan taguwan nan tasa, yana yi wa mutane ishara su bi a hankali a hankali. Lokacin jama'a kowa hankalinsu yana kan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawa, yana gawa Ibnu Abbas ya ce tabbas ra'aitahu sallallahu alaihi wasallama, kaga annabi. Shikenan daga nan duk darajar wani ba zai kai shi ba, saboda ya ga shugaba lokaci ɗaya. Malamai suka ce kai ko da makaho ne, in dai ya ji muryar manzon Allah, ya zo na da annabi ya ji muryarsa ɗan lokaci ko da kaɗan ne, ya shiga cikin suhuba. To daga nan har ila yawmul qiyamati ba wani wanda zai kai shi. Ko da za ka zo da ibada ta tasa, dan me? Saboda annabi. Saboda zama da annabi ba irin zama da kowa ba ne, alaihi salatu wassalam. Shi yasa sahabbai Allah saka musu da alkhairi. Yasa mutum ya kiyaye kada ya mummuna fahimta akan sahabbai. Mu kiyaye, mu kiyaye. Yawwa, to haƙƙin ɗan uwan kuma kaman mutum musulmi an hana ka dinga binciken aibinsa, balantana wanda baka yi zamani da shi ba, balantana sahabban manzon Allah wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala su Allah ya zaɓa, su Allah ya zaɓo wa annabi su zauna da manzon Allah, wanda Allah ya yarda da su gabaki ɗaya. Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radu anhu. To, laqad radiyallahu anil mu'minina, su dai ake nufi sahabbai, Allah tun ya yarda da su. To Allah saka musu da alkhairi. Mun gode wa Allah da Allah ya ba mu san su. Yawwa, kaga shi mu shi Aliyu Harazimi yana jinjina lamarin sahabbai. Za ga in an mazancin sahabbai har hali yake shiga saboda son su da yake ko? Yawwa, to mu je. Shi ne wato shi wannan Adi bin Hatim yake cewa na kasance gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa ja'ahu rajulani, sai wata mutum biyu suka zo masa.
أحدهما يشكو العيلة والآخر يشكو قطع السبيل.
Ɗayan yana kai kukan talauci, yana kawo kukan talauci. Wal akhar yashku qada as-sabili, shi kuma ɗayan yana ya kawo kukan wato ƴan fashi. Muje. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce amma qada as-sabili, su masu tare hanya ƴan fashi.
أما قطع السبيل فإنه لا يأتي عليك إلا قليل حتى تخرج العير إلى مكة بغير خبير.
Na'am. Takharujan. Yace to wallahi cewa lamarin da sha'anin ba abin da zai zo maka sai ɗan kaɗan na zamani, ma'ana ba za a daɗe ba har sai ayari sun fita daga nan har zuwa Maka ba tare da wani madugu ba, kamar a ce escort. Yawwa, babu wani madugu, yawwa, saboda aminci. Wannan duk a ciki akwai ikhbarin bilgaibi, ba da labari da gaibu da manzon Allah yi, kuma abin ya zo ya tabbata haka din. Wa ammal ailatu, amma kuma shuka talauci da ka kawo wanda ya kawo kukansa,
فإن الساعة لا تقوم حتى يطوف أحدكم بصدقته لا يجد من يقبلها منه،
ya ce sa'ar alƙiyama ba za ta zo ba har sai ɗayan ku ya dinga kewayo wato da sadakarsa, ba zai samu wanda zai karɓa daga gare shi ba.
ثم ليقفن أحدكم بين يدي الله ليس بينه وبينه حجاب
Sannan wallahi ɗayan ku zai tsaya gaban Ubangiji babu wani shamaki tsakaninsa da Allah.
لا ترجمان يترجم له،
Ya ce babu wani wato mai tarjama da zai tarjama tsakaninsu.
ثم ليقولن له: ألم أوتك مالا؟
Sannan Ubangiji ya ce masa yanzu tabbas ban baka dukiya ba?
فيقولن: بلى.
Sai ya ce wallahi Ubangiji ka bani.
ثم ليقولن: ألم أرسل إليك رسولا؟
Ya ce yanzu ban baka ma'aiki, ban aiko maka da ma'aiki ba, wani babban manzo ba?
فلا يقولن: بلى.
Sai ya ce bala.
فينظر عن يمينه فلا يرى إلا النار،
Don haka sai ya duba gabansa ba abin da zai gani in ba wuta ba.
ثم ينظر عن شماله فلا يرى إلا النار.
Ya duba gabansa da damansa ba abin da zai gani in ba wuta ba.
فليتقين أحدكم فإن لم يجد فبكلمة طيبة.
To don haka shugaba ya ce ɗayanku ya zama ya tsaro gabarin wuta, ya nemi tsari gabarin wuta, walau bi shiqqi tamratin, koda da tsagin dabino ne, rabin dabino ne, mutum ya tsaro gabarin wuta. Fa in lam yajid, idan bai samu dama ba, fa bi kalimatin tayyibatin, koda da kakkal wato da daɗa kalma ce, ita ma ya tsaro da wuta da ita, koda da daɗa kalma ne.
حدثنا
Wato in ka duba nasosin shari'a sai ga dai wato shi musulunci gabaki ɗinsa mu'amala ne, wanda kuma shine sirrin sufanci, dama shine sufanci, yadda za ka yi mu'amala da Allah da kuma yadda za ka yi mu'amala da halitta, wanda daman shi sufanci yana nuna ma yadda za ka yi mu'amala ne da Ubangiji. To in ka duba musulunci sai ga kusan nassosin shari'a suna kan yadda za ka, suna nuna ma yadda za ka yi mu'amala da Allah da mu'amala da halitta bayan Allah, kuma sai ga a nan tsira iki. Idan ka ware ka ce za ka kyautata mu'amalarka da Allah ta yi kyau, amma mu'amalarka da halitta ba ta yi kyau ba, to kana cikin matsala. Ai kana cikin matsala ka ce kai ba ruwanka da gyara mu'amalarka da halittar Allah sai dai da Allah da matsala. Kamar yadda in ka gyara mu'amalarka da halitta kuma kai watsi da mu'amalarka da Allah, to shi ma nan da matsala. Yawancin jama'a yau za ga mutum ya kyautata mu'amalarsa da Allah, sallah, duk abin da duk yana yi abin da yake tsakaninsa da Allah, amma ba kyautata mu'amalarsa da mutane. To wannan da matsala, baka cika addini ba. Idan ka duba za ga nasoshin shari'a yanzu faɗin Allah da yake cewa wa qulu lin-nasi husna, kaga mu'amala ake gama yadda za ka yi mu'amala da mutane, ka faɗi kyakkyawan abu da mutane. Yawwa, Can kuma yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa. Kaga mu'amala ne da wani ko? Yawwa, can kuma yana baza Allah sallallahu alaihi yana cewa a cikin wani hadisi yana faɗa Jibrilu bai gushe ba ya nemi wasici da makoci hatta zanantu annahu sayuwar rusuhu. Jibrilu yadda ya zamo ya nemi wasici akan makoci sai da ne zaton ma za a ce makoci ya gaji makoci. Kaga ma'amala ne da wani. To duk irin wannan zaka can zaka ta gani haka. Yawa, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai imani ba sai ya so wa kansa abin da yake so wa ɗan uwansa. Kaga mu'amala ne da wani. Yawa, can da ya ce wa Abdullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah kada ku tarayya komai da shi, sai ya ce ka kyautata wa iyayenka. Kaga mu'amala ne da wasu iya kenan. Sai ya ce wa bizul qurba, yan uwa na zumunci makusantanka, su ma kaga mu'amala da su ana buƙatar kyautata musu. Wal yatama, kaga marayu, shi ma mu'amala ne da wasu. Wal masakin, kaga da wanda suke almajirai, masa shine miskinai, su ma ki kyautata musu. Sai ya ce wal jerul junubi, yawa da makocinka wanda yake bakku da ƙaraba da shi, makoci ne amma bakku da nasaba da shi na nesa, shi ma ka kyautata masa. Yawa, wasahibi bil jambi ko shine yake cewa sahibi bil jambi shine abokinka wanda yake a cikin halin tafiya, shi ma ka kyautata masa. Kaga duk wannan in ka duba za ga addini yana nuna yadda za ka yi mu'amala da halittar Allah ne. Hatta dabba sai da musulunci ya nuna yadda za ka yi mu'amala da ita, za ka yanka ta, za ka ci, amma sai da aka horo ka yi mata kyakkyawar mu'amala. To haka musulunci yake, mu'amalarka da Allah da mu'amalarka da halitta. Ya sai mu tsaya mu kula, Allah sa mu dace. Mu tsaya a nan wajen ko mu zo ma ci gaba. Na to mu je, mu je an abi, mu je.
حدثنا محمد بن العلاء.
Na'am.
يلذن به من قلة الذهب.
To mu je.
حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce la yati yanna alan nasu zamanu, ya ce wallahi zamani zai zo wa mutane, ya dufa rajuli fihi, mutum yana kewayo a cikinsa bis sadaqati da sadaka mina zahabu ta dinari.
من الذهب، ثم لا يجد أحدا يأخذها منه،
Yana yawo da kuɗi na sadaka amma ba zai samu wanda zai karɓa daga gare shi ba.
ويرى الرجل الواحد يتبعه 40 امرأة
Yace ana ganin mutum ƙwaya ɗaya mata 40 suna bin sa, ya luzuna biyu suna fakewa da shi saboda ƙarancin mazaje da kuma yawan mata.
من قلة الرجال وكثرة النساء.
Wannan mun yi shi a can ina tun kitabul ilmu ne ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi wanda zai tabbata a ƙarshen dab da sa'al alƙiyama, wanda yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama, wanda shi ma akan wannan hadisi malamai da yawa sun ce wannan yana zamowa ne dab da a ƙurbus sa'ati, kuma yana daga cikin alamun tashin alƙiyama. Alhamdulillah.